Lokacinka da hankalinka, ka mayar da kanka ɗan maye, shaye-shaye illa ne gare mu.
Matasa su ne ƙashin gadon bayan kowace irin al'umma, da su ne ake samun ci gaba idan suka zama nagari. In ko suka lalace, al'umma takan samu naƙasu ko ma ta durƙushe baki ɗaya. Illar shan miyagun ƙwayoyi da kayan maye na hana al'umma ta ci gaba ta kowace fuska, ta fannin noma ko kasuwanci, sana'o'i, fannin ƙere-ƙere ko fannin ilimi, bare uwa uba fannin lafiya. Shan miyagun ƙwayoyi da kayan maye na illatar da mai sha da cutar ƙwaƙwalwa ko jawo cutar kansar wani sashi na jikinsa. A ƙarshe kuma a rasa gudunmawar da zai ba wa al'umma sakamakon rasa hankalinsa ko lafiyarsa. Shan miyagun ƙwayoyi da kayan maye ga mace ya fi illa a lokacin da take ɗauke da juna biyu ko lokacin haihuwa. Zama uwa ta gari domin samar da al'umma ta gari. Matasa, mu guji shan miyagun ƙwayoyi da kayan maye domin tsira da hankali da lafiya baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, NDLEA.